Tun bayan wani kira da Ibrahim bin Abdulƙadiri ya yi ga gwamnatin Nijar, wanda yake cewa: "Muna kira izuwa gwamnatin ƙasarmu Nijar, komai za ta yi ta rinƙa yin adalci tsakanin 'yan ƙasarta, saboda mun ga suna taya 'yan ƙwallo da masu wasan guje-guje da sauran 'yan wasa murna. Wani lokacin ma shugaban ƙasa har hira yake yi da su ta waya, wasu ma har gayyatar su ake yi zuwa fadar shugaban ƙasa domin nuna musu goyon baya tare da ƙarfafa musu gwiwa. Kuma mafi akasarinsu idan sun dawo har tarban su ake yi a filin jirgi saboda ƙaunar da ake yi musu. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, 'yan uwanmu alarammomi mahaddata Alƙur'ani mai girma, mazansu da matansu, da suke zuwa ƙasashen waje wajen yin musabaƙar Alƙur'ani mai girma, ba wata kulawa da suke samu daga wajen gwamnati, balle ma har a taya su murna ko a tarbo su a filin jirgin sama. Akwai daɗi sosai yau a ce shugaban ƙasarmu ya yi farin ciki tare da nuna goyon bayansa ga almajiranmu masu zuwa musabaƙar Alƙur'ani mai girma. Lallai su ma 'yan ƙasa ne waɗanda ya kamata a ce an taya su murna tare da ƙarfafa musu gwiwa," a cewarsa. Sai dai daga baya wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar ɗin na ta fitowa tare da bayyana ra'ayoyinsu kamar haka, wanda ma a nan Nazifi Salisu ke cewa: "Nijar ƙasata ce, har yau har gobe bana adawa da gwamnatin ƙasata, amma akan musulunci zan yi adawa da kowane shugaba ne a duniya," a cewarsa, inda ya ƙara da cewa 'yan Nijar gwarzayen makaranta Alƙur'ani mai girma suna ɗaga tutar Nijar a duniya duk shekara, amma hukumomin Nijar sun fi kula da tallafa ma 'yan barkwanci masu kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma masu motsa jiki. Ubangiji Allah muke so ya ɗaukaka duniyar musulunci, ƙasarmu ta musulunci ce kusan zalla. To saboda haka ya kamata gwamnatin ƙasarmu, duk da kundin tsarin mulkin ƙasarmu ba na musulunci ba ne, amma yana da kyau a bawa musulunci girma da daraja kamar yadda al'ummar da ake mulka muka yi imani da Allah da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A nan muke so kuma da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan ra'ayoyi da ake ta bayyanawa a shafukan sada zumunta dangane da kiraye-kiraye da ake yi da shugabannin Nijar da su yi wa Allah, su yi wa manzon rahama, su dubi alarammomi waɗanda suke fita ƙasashen duniya domin wakiltar jamhuriyar Nijar a gasar karatun Alƙur'ani mai girma. Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar domin girman Alƙur'ani, domin darajar waɗannan alarammomi waɗanda suke fita duniya suna fito da darajar Nijar da sunan Alƙur'ani mai girma. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.